A labaran za ku ji cewa akalla yara miliyan 1 ne a jihohin Borno, Adamawa da Yobe ke fuskantar barazanar kamuwa da matsananciyar yunwa. A kuma labaran za ku ji cewa gwamnan jihar Borno ya hana siyar da giya a jihar. Da ya ƙetare a labarin kuma za ku ji cewa an dakatar da akalla jirage 550 daga tashi a India da Pakistan. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Suna na Sadiq Umar Mai Malare ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. Akalla yara miliyan 1 a jihohin Borno, Adamawa da Yobe na cikin barazanar kamuwa da matsananciyar yunwa a shekarar 2025, adadin wanda ya ninka wanda aka samu a shekarar da ta gabata, wato shekarar 2024. Cikin wannan adadin, sama da yara 600,000 na fuskantar barazana cikin watanni 6 masu zuwa, inda rahoton ya gargaɗin cewa muddin ba a samu tallafin gaggawa ba, akwai yiwuwar mutuwar da dama daga ciki. Binciken da gwamnatin tarayya ta jagoranta kuma aka fitar da sakamakonsa a watan Maris ɗin shekarar 2025 ya nuna cewa mutane miliyan 4.6 a jihohin Borno, Adamawa da Yobe za su fuskanci matsanancin ƙarancin abinci tun daga watan Yuni, lokacin da ake kiran lokacin fatara. A baya-bayan nan, ministan harkokin jin kai da rage talauci tare da wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya na ƙasar nan, Muhammad Malik Fall, sun ƙaddamar da shirin ɗaukin gaggawa a babban birnin tarayya Abuja wanda zai buƙaci dala miliyan 159, kwatankwacin naira biliyan 230, don tallafa mutane miliyan 2 da ke cikin tsananin buƙata. A wani labarin kuma, shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa jam'iyyar za ta karɓi tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, idan har ya yanke shawarar dawowa jam'iyyar. Ganduje ya bayyana haka ne yayin da ƙaramin minista na ma'aikatar gidaje da ci gaban birane, Honorable Yusuf Ibrahim Ata, ya kai masa ziyara ban girma a hedkwatan APC da ke babban birnin tarayya Abuja. A baya bayan ne dai rahotanni suka nuna cewa jam'iyyar APC na ci gaba da karɓar sabbin mambobi daga sauran jam'iyyu, musamman a wasu jihohin da ke fama da rikicin siyasa na cikin gida. A wani labarin kuma, Majalisar Dattawa ta amince da kafa kwamitin wucin gadi domin shirya taron ƙasa na kwanaki 2 kan matsalolin tsaro a babban birnin tarayya Abuja. Taron na da nufin magance matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar nan ta hanyar haɗa kai da duk hukumomin gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumomi, tare da sarakunan gargajiya da masu ruwa da tsaki a fannin tsaro. Shugaban Majalisar Dattawa, Sanata Godswill Akpabio, ya amince da ƙudurin kuma ya umarci kwamitin wucin gadi da ya fara shirye-shiryen taron nan take. Ana sa ran taron zai samar da mafita mai amfani da haɗin kai ga matsalolin da ke barazana ga zaman lafiyar ƙasar nan. Gwamnan jihar Borno, Babagana Umara Zulum, ya bayar da umarnin haramta sai da barasa ko kuma giya a Maiduguri, babban birnin jihar. Zulum ya ce an ɗauki matakin ne saboda yadda ake samun karuwar rikici tsakanin masu adawa da juna, ƙungiyar asiri da karuwanci da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma ayyukan daba. Da ya ƙetare, hararen da suka faru tsakanin India da Pakistan sun janyo dakatar da tashin kusan jirage 550 a ƙasashe biyu. Bayan harin jiragen saman da aka kai, an dakatar tashin jirage 135 a Pakistan, yayin da a India jirage 417 aka dakatar, kamar yadda bayanan na'urar da ke bibiyar jirage kai tsaye suka nuna. Har ranar Laraba ne aka ga fasinjoji cike a filin jirgin sama na ƙasashen biyu suna jiran jiragen. Duka daga ƙarshen labaran duniya kenan. Za ku ci gaba da bibiyar ma shafukanmu na sada zumunta domin samun rahotanni shirye da kuma labaranmu da zarar ɗaura. Bisalam.